Da yamma ta yi, Amina tana zaune a ƙarƙashin bishiyar mangwaro a harabar gidansu. Tana karanta littafi. Iskar yamma tana kaɗa ganye cikin nutsuwa, amma zuciyarta ba ta kan abin da take karantawa. A duk lokacin da ta buɗe shafin littafin, sai fuskar Sadiq ta faɗo mata a rai. Ta yi murmushi a hankali sannan ta girgiza kai. Menene yake faruwa da ni ne? Mutumin da na haɗu da shi sau ɗaya kawai, amma na kasa mantawa da shi. A daidai wannan lokacin ƙanwata Fatima ta ƙaraso. "Yaya Amina, mama tana kira." Amina ta miƙe tsaye ta shige cikin gida. A cikin falo Malam Musa na zaune yana shan shayi tare da Hajiya Zainab. "Amina," in ji mahaifinta cikin murmushi, "na ji malaminki ya ce kin fito cikin waɗanda suka fi kowa sakamako a makaranta." Amina ta sunkuyar da kai. "Alhamdulillahi baba, da addu'a ku ne kawai." Malam Musa ya ce, "Ki ci gaba da ƙoƙari domin ilimi shine gadon da ba a iya satarsa." Kalaman mahaifinta sun ƙara mata ƙarfin gwiwa. A gefe guda kuma Sadiq yana zaune tare da mahaifinsa a ofishinsu na kasuwanci. Alhaji Bashir ya ce, "Yanzu da ka gama karatu, ina kake so ka fara kula da wasu harkokin kasuwanci na?" Sadiq ya ba da amsa cikin ladabi. "Ba damuwa baba, zan yi ƙoƙarina." Bayan ɗan shiru kaɗan, Alhaji Bashir ya sake cewa, "Kuma akwai wani abu da ya kamata mu tattauna." Sadiq ya ɗaga kai. "Menene Abba?" Alhaji Bashir ya gyara zama sannan ya ce cikin nutsuwa, "Na samu magana daga wajen Alhaji Suleiman. Sun nuna sha'awar mu ƙara kusantar juna ta hanyar aure. Sun ce ‘yarsu Zainab yarinya ce mai tarbiyya da hankali." Sadiq ya yi shiru na ɗan lokaci kamar wanda aka ɗora masa wani nauyi a zuciya. "Baba, yanzu na gama karatu ne kawai. Ina so in fara kafa kaina kafin in shiga irin wannan magana." Alhaji Bashir ya kalle cikin nutsuwa. "Ban ce ka yanke hukunci yanzu ba. Abin da nake so shine ka fara tunani a hankali. Aure ba wasa ba ne, amma kuma ba a barin shi har abada." Sadiq ya gyaɗa kai cikin ladabi. "Na fahimta baba, zan yi tunani." Amma a zuciyarsa bai ji daɗin maganar ba da sauƙi. Tunda ya haɗu da Amina, wani abu ya fara motsawa a cikin zuciyarsa kuma bai san yadda zai bayyana hakan ba. A gidansu Amina kuwa, Hajiya Zainab tana zaune tana ɗinka kaya, yayin da Fatima ke ta yi mata tambayoyi. "Yaya Amina, me yasa tun jiya kike yawan yin murmushi haka?" Amina ta ɗan yi dariya. "Ni kuma ban san abin da kike nufi ba." Fatima ta matsa kusa da ita. "Kar ki ɓoye min, kar ki ɓoye min komi. Na ga yadda kike tsayawa kina kallon hanya jiya kamar kina jiran wani." Amina ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Wani mutum ne kawai na haɗu da shi, ba wani abu ba ne." Fatima ta yi dariya. "Wani mutum? To ai kin fara ɓoye mana sirri." Amina ta ɗaga kai tana ƙoƙarin ɓoye kunya. "Ki bar maganar nan kawai Fatima." Hajiya Zainab ta kalli yaranta cikin tausayi. "Amina, idan akwai abin da yake damunki, ki sani gida ne, ki faɗa mana." Amina ta yi murmushi mai sauƙi. "Babu komai mama, ina lafiya." Washe gari da safe, Amina ta fita zuwa kasuwa domin siyan wasu kayan girki da mahaifiyarta ta nema. Tana tafiya cikin nutsuwa sai ta ji wata murya a bayanta. "Amina!" Ta juya da sauri. Sadiq ne. Ya tsaya yana kallonta da murmushi mai sauƙi. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," ta amsa masa cikin ladabi sannan ta ɗan sunkuyar da kanta. "Ban yi tsammanin zan sake ganin ki da wuri haka ba." Amina ta yi murmushi. "Ni ma haka." Sadiq ya kalli jakar da ke hannunta. "Kin fito siyayya ne?" "Eh, mama ce ta aiko ni. Idan kina so zan iya taimaka miki da ɗaukan wasu kayan." Amina ta yi saurin girgiza kai. "A'a, ba sai na wahalar da kai ba." Sadiq ya yi murmushi. "Ba wahala ba ce, kuma ai taimako alheri ne." Amina ta ji wani irin nutsuwa a cikin zuciyarta. Ta miƙa masa ƙaramin buhun da ke hannunta. "Na gode." Suka fara tafiya tare a hankali. A hanya suna magana game da makaranta, karatu da burin rayuwa. Sadiq ya ce, "Na lura kina da ƙwazo sosai, irin wannan hali ba kasafe ake samu ba." Amina ta kalle shi. "Ni dai ina ƙoƙari ne kawai. Rayuwa ba ta da sauƙi idan mutum bai dage ba." Sadiq ya gyaɗa kai. "Gaskiya ne." Sai suka isa wani guri inda hanya ta rabu biyu. Amina ta tsaya. "Na gode da taimakonka," Sadiq ya ce. "Ba komai, ina fatan za mu sake haɗuwa." Amina ta yi murmushi. "Insha Allah."